Dai magana ce ta shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.
To.
Ka sa 'yan kwanakin nan an karci ƙasa an tada ƙura, ana ta maganganu har da batun takardar karatunsa cewa ba ta da inganci.
Eh, ana ta wannan guda.
Ana cewa bai isa ya je ƙasa Amurka ba.
To.
To yanzu haka dai zai gana da shugaban ƙasa Amurka Trump a taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 81.
Ai shi ya ce ma ya zo su gana shi da kansa.
Eh.
Ni ina son ganin su su gana saboda kyakkyawan takunsa da alkhairin da yake gabatarwa a Afirka.
A kawo ƙarshen gutsuri tsoma kenan.
Eh, irin abin nan ne na makaryaci ya gama ƙarya. Kana ji?
Na'am.
Kuma dama ai ana irin wannan ko? Ai zuwa makan basakwace ne, Kabiru.
Ya zuwa makan basakwace na baba?
Ka san basakwace ne ya je aikin maka, sai ya ga wani wada tikeke mai manya-manyan baya. Kuma wada ya zo zai yi dawafi, basakwace ya shaƙe wada ya ringa duka a Ka'aba. Aka tare aka kwaci wada da kyar. Kana ji?
Na'am.
Sai aka ce da basakwace, me ya hujjar ka? Ice na gani a littafi annabi ya ce akwai wani gajere da zai rusa Ka'aba. Ni kuma wannan gajere na gan giri ɗaya ban yarda da shi ba. Saboda haka ni na yi karatu. Wallahi wannan gajere sai ya fita daga wannan guri, kar ya rusa mana Ka'aba. To
Na baba, na baba, duniya almara.
A nan sai aka fahimci basakwace, aka ce wagga kana da gaskiya, amma ai lokacin bai yi ba. Lallai littafi ya zo da wannan, an ce wani gajere ne zai rusa Ka'aba, to da ba shi ne wannan ba. Ka yi haƙuri basakwace. To me laifin basakwace a nan? Ka gani da sanda mutane suke mashi bai yi karatu ba ko?
Garba Kore ya ce duk masu murna kare ya kashe kura su koma kuka, domin kwalamote a cikin yayi cikin sanyi tana shakar iskar dausayi, amma dai babu shakka a jira lokacin tashin ta.
To abokin aiki, ga amawun nan ya kama lissafi ya kama mai girma shugaban kasa daga hawansa mulki zuwa yau ya kashe naira tiriliyan 9 da ɗigo kaza kan ƙarin albashin ma'aikata don jin daɗin ma'aikatan Najeriya. Tiriliyan 9.
Tiriliyan 9.9 wajen ƙarin albashi da alawus alawus, in ji ministan kuɗi, domin jin daɗin ma'aikata.
Domin jin daɗin ma'aikata. To wannan labari ne mai daɗi. Kaga wannan lissafi da ya yi, wato ka gani duk rintsi duk ko mukiyinsa ko ɗan adawa zai ce mai girma shugaban ƙasa Tinubu a ɓangaren ma'aikata ya yi abin da ya kamata. An samu giran, kaga kalmar cewa an canye tallafin mai ba san inda suke ba, gashi nan kuɗaɗe. Wannan ƙari na tiriliyan 9 da aka yi wa ma'aikata da kwabo da ɗari zuwa yanzu, ma'aikatan sun karɓa kuma suna kan karɓa. Yanzu ma ana yunkurin ƙara wasu ma'aikatan kuɗaɗe. Ko ranar mun yi magana, mai girma shugaban ƙasa ya ƙara wa jami'an sojoji albashi, kuma ana hira a ƙara wa jami'an 'yan sanda nasu albashin. To bismillah, Kabiru.
Menene abin burgarin dan malam ya haddace Alƙur'ani?
Ya zama ɗan halak, ya zama ɗan halak, ya cika da ba kokonto a wannan gidan. Ya tabbata ɗan malam kuma ya zama jikan malam.
Ai abin mamaki a ce dan malam bismillah ta gagare shi, balle ai magana fatiha na baba.
To a nan da za a shiga kokonto, kuma za a ta gunaguni a inuwoyi, wanda ɗansa bai gaje shi ba, malam ya haifi yaro, anya ma ɗansa ne, kaga a nan kokonto zai shigo.
Wato kuna tuni da gori zaɓe ya taho, ku tuna ma'aikata ai sakayya, ba ni in baka shine tanka.
Ai siyasa muke yi, zuwa muka yi muka ce a zaɓe mu za mu yi kaza, za mu yi kaza ta goma shi na alkhairi, kuma muka yi dan mun faɗa ba laifi ba ne. Tun da dama cewa muka yi a zaɓe mu za mu yi wannan abin. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa kwargwado akan al'ummar Najeriya, musamman ma'aikata, a nan ga mafitarsu.
Amma na baba, ga abin mamaki.
Menene abin mamaki?
Bala mijin Ailo ma'aikaci ne a gwamnati, na je yana tabbatin ƙarancin albashi, kuma gashi kana tabbatin ƙari.
To ai ƙarin nan a sarari aka yi shi, duniya tana kallo. Shi Bala ina jin kashuwan ne, bai ma san abin da yake yi ba.
Aha, ba na baba, haba na baba.
To idan ma'aikaci ne cikakke Bala, ai ba zai zo ina wannan magana ba. Ana guzure albashi ne mai shi bai sani ba.
Ko kuri Ailo ta sake kuɗin sa ka menene ake cewa anko.
Ba mamaki ƙarya yake a gida, a titi yake bar da kuɗin. Zai ga wa gida shi yau ba ƙara mun albashi ba, ana ƙarya an ƙara albashi, nan ko ya ɗauki ƙarin ya baiwa wasu ƙari, ya ƙara wasu. To wannan ai sai a bar shi da Allah. Amma dai shugaban ƙasa Tinubu ga ƙoƙarin da ina a ɓangaren ma'aikata a shekara 3, to bismillah.
Me neman sahun maciji akan dutse me ya taka?
To abin da yake so ya gani, sawun zai bai ga macijin dokan dutse dai ba sawun maciji. To ina jin yar kurar da kaɗe macijin zai ga sawunsa ko?
Ai ƙuri'a 'yan Najeriya bana sun ce sun ƙara wayo, sun fi ƙarfin taliya da 'yan maganar eh.
To 'yan Najeriya ai wayayyu ne ba tun yanzu ba, ba yau ne suka waye ba, suna da wayewarsu, haka aka same su da wayewarsu, amma sun san ya kamata. Domin 'yan Najeriya suna kallon wanda ya taimake su, ba magana ce ta son zuciya ba.
To a nan ma dai magana ce ta shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.
To.
Ka sa 'yan kwanakin nan an karci ƙasa an tada ƙura, ana ta maganganu har da batun takardar karatunsa cewa ba ta da inganci.
Eh, ana ta wannan guda.
Ana cewa bai isa ya je ƙasar Amurka ba.
To.
To yanzu haka dai zai gana da shugaban ƙasa Amurka Trump a taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 81.
Ai shi ya ce ma ya zo su gana shi da kansa.
Eh.
Me ina son ganin su su gana saboda kyakkyawan takunsa da alkhairin da yake gabatarwa a Afirka.
A kawo ƙarshen gutsuri tsoma kenan.
Eh, irin abin nan ne na makaryaci ya gama ƙarya. Kana ji?
Na'am.
Kuma dama ai ana irin wannan ko? Ai zuwa makan basakwace ne, Kabiru.
Ya zuwa makan basakwace na baba?
Ka san basakwace ne ya je aikin maka sai ya ga wani wada tikeke mai manya-manyan baya. Kuma wada ya zo zai yi dawafi, basakwace ya shaƙe wada ya ringa duka a Ka'aba. Aka tare aka kwaci wada da kyar. Kana ji?
Na'am.
Sai aka ce da basakwace, me ya hujjar ka? Ice na gani a littafi annabi ya ce akwai wani gajere da zai rusa Ka'aba. Ni kuma wannan gajere na gan giri ɗaya ban yarda da shi ba. Saboda haka ni na yi karatu. Wallahi wannan gajere sai ya fita daga wannan guri kar ya rusa mana Ka'aba. To
Na baba, na baba, duniya almara.
A nan sai aka fahimci basakwace, aka ce wagga kana da gaskiya, amma ai lokacin bai yi ba. Lallai littafi ya zo da wannan, an ce wani gajere ne zai rusa Ka'aba, to da ba shi ne wannan ba. Ka yi haƙuri basakwace. To me laifin basakwace a nan? Ka gani da sanda mutane suke mashi bai yi karatu ba ko?
Amma na baban, tambaye ka.
To bismillah.
Idan kura ta haifi zaki, dan kura ne ko dan zaki ne?
Dan a kura ta haifi zaki, dan kura ne, amma zaki ko? Baka ga ba yanzu ma a nan Najeriya ana wata dabara, sai a ɗauki kwan kaza da kwan zabo sai a sawa kaza sai ta haifi wani abu shi zabin kaza.
Shi ne ake kira maja na baba.
Shi ne maja, Kabiru, ai ana yi. To wannan al'amari ne na kimiyya ai ko wannan shikima ce. To ba komai. Mu mun gode Allah din da aka kawo ƙarshen ƙarya. Gashi mai girma shugaban ƙasa Tinubu zai gana da Trump ko? Ina masu korafin cewa Trump ba to wai mai ma ya kawo Amerika cewa Najeriya sai ta yarda za ta ci zaɓe. Me ya kawo wannan maganar ma? Ai babu hujja, Kabiru.
Amma duk wanda ya sai likafani ya aje a gidansa, me yake nufi?
Jiran an mutu a daula kafari. Ai imani ne da tofidi. Ya san mutuwa zai za ƙarshen zare mutuwa ko? Me laifi? Ai da yawa mutane sukan sai da kafanin su su ajiye. A kuma kuskure bane wannan, tunda ba abin da ya fi kusa da kai irin mutuwa.
Ai ko an ce idan ya je Amurka ya sai likafaninsa.
Haka aka ce?
Haka suka ce.
Allah sarki, to ai za mu gani auren Dije da Idi.
Auren Dije da Idi na baba.
Eh, an sa aure ana ɗagawa. Idi bai gyara ɗaki ba, Dije ba sai gado ba. Aka kuma sa ana ɗaga, aka sa sau uku, kana ji?
Na'am.
Da aka sa na huɗu mutanen su gari suka ce mun gaji da auren, mun gaji da sa rana auren Dije da Idi.
To maimakon ya kama haya na baba in ya isa auren?
Sai mun ga an daura aure za mu yarda. Ranar aka zo aka daura aure aka ce to sa auren Dije da Idi dai ya kare, aure ya ɗauru. Ka gani? To ai kowa ya haƙura zai ga ƙarshen sa, kowa ya haƙura.
To albishirin ka na baba.
To gora fari, Kabiru.
Jiya take jajiberewa ranar sallah an buɗe yaƙin neman zaɓe.
A maganar da nake so in maka kenan, na ce to
Amma na gazance da yawa na 'yan Najeriya ba daɗi, sun ce watan ka da APC ya tsaya.
Allah sarki, Allah shine da gobe, Allah shine da gobe, Kabiru. Allah shi ya san gobe. Ina hasada tana yawa. To wai idan an kada APC nan hutawa aka ne? Kabiru?
Na'am.
Ka gani ita wannan rayuwa da soja ne yake mulkin Najeriya. Ko aka ce soja ya tafi 'yan siyasa su shigo ko dimokuraɗiyya.
Sai ce sun dasa rake ne amma suna girbar takanda, saboda haka kwara a canza.
To ai rake yayi, in dai ya zagin takanda rake yayi ya nuna, sai dai a ki godewa.
Eh.
Kuma to kuma a bar shi mai ya ƙara kosawa. A san rake in ya rabin tsaho ai zakin takanda yake ko?
Amma kai na baba, me kake kallon kun taka za ku ga 'yan Najeriya su ƙara kasassaɓa?
Mun dogara ga Allah. Ai ba ka sassaba ba ce. Zaben Najeriya mutane ne suke, amma Allah ne yake tabbatarwa. Kun yadda mutanen Najeriya ku zo ku zaɓi, Allah ya tabbatar mana da Tinubu.
Wato almulku liman ƙaran ji malamai.
Duk ma yadda zaka je ka dawo, yin Allah shine na kallo, kuma dole yin Allah za a ɗauka. Ba wanda ya sai ra'ayinsa ko nasa. Allah ka tabbatar mana da Najeriya. Zaben Najeriya a yi lafiya a gama lafiya, kuma ƙasa ta zauna lafiya. Mu a burin mu da Allah
An ce tallan shugaban ƙasa bana sai da hular kwano, na ce sai ka siya ka ɓoye.
To me na hula kwano a ciki wani ka kashe, Kabiru?
Na'am.
Shi dai Najeriya ya zaman doka da oda ake yi. Kowa ya tallata nasa.
Ba ka ganin an ce a jihar Katsina an hango Musa mai sana'a a Welcome to Katsina a sama ya sha da ƙyar?
Shi wannan so nawa ana cewa ya mutu. Ga shi na makara ana Allah ya ji kan mai sana'a. Ina ji ma sadansa ne suka yi katutu. Amma ai na ga ya fito ya ce bai ma san wannan labari ba. Shi bai je Katsina ba, kuma da ya je Katsina ma lafiya ya dawo. To me yasa ma ake mutanen Katsina hari? Su ne mahaukata?
Da sun ga bako su yi duka, ai kamata yan Katsina ma su fito su yi tattaba tsili tsili ko? Sai Allah ya da wannan.
A'a, baba.
Allah ya kamata su yi, Allah ya kamata su fito su yi tsinuwa. Tunda dai al'amarin a rasa wanda za a washe da sai 'yan Katsina su ne ba sa saukar bako. Kabiru, wannan ai kaskanci ne.
Mai yawo da takalmi yaɗin bauta, za mu kira shi mai mantuwa ko kwa dai akwai abin da ya dame shi.
Wanda ya ji haushi ya kira ya ba ya sabo, haka ya ga dama zai sa, haka zai sa, ya sa.
Kana nufin yadda kuke tuƙi ga 'yan Najeriya wanda ya saba da abin da 'yan ƙasa suke so, wannan shine ra'ayinku, ko a zaɓa ko a canza?
To ko ya takalmi ike daban-daban, mutum nawa ne suke tafiya kafa ɗaya siririya, ɗaya mai kauri, ɗaya mara lafiya, ɗaya mai lafiya? A canza musu mana. Mu ba mu da burin mu cutar da kowa. Shi ɗan Najeriya dai ɗan Najeriya ne.
To amma da ba ga tambaya.
Bismillah.
Idan alkawari da ƙudurin 'yan Najeriya ya tabbata, suna so duk tsuntsayenku su lallaba cikin dare su cire muku fuffuke, da me za ku tashi a ranar zaɓen?
Duk tsuntsun da tayinsa ya kare ba zai kuma tashi ba. Idan gwamnatin mu ta kare ba za ta kuma yi ba, ba za a kuma yi ba. Ai Allah ne daman ya ce gwamnatin ta zama ko.
Amma kai kana ji a jikin ku za a iya lissafa ku faɗi ko kana jin kunci?
To ni ban ga dalilin faɗuwa ba, dan ban ga wanda ya kai Tinubu ba, ban ga wanda ya fi Tinubu ba. To ka ko Tinubu ba zai faɗi ba.
Anya na ba irin abin nan ba.
To me ma ya kama magana faɗuwa?
Allanka ya cike da rubutu ne maka satu, babu ruwanka da abin da zai faru ya faru.
Kaga idan musulmi biyu suna rigima, duk Allah suke roƙo. Ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Idan Tinubu gaskiya yake a Najeriya, Allah zai taimake shi ya koma. Idan Tinubu zargin da ake masa gaskiya ne, Allah ba zai bar shi ba.
Ka san dalilin da nake maka wannan shatale tale?
A'a, ka fito sarari.
Ai jiya jam'iyyar APC sai da aka sa ta sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya. Kada a kada ita zaɓe ta zo ta yi mutane bore.
A ka'ida ko gwamnatin APC ce take mulki, ita za ta fara sanya hannu a ka'ida. Sannan kuma jam'iyyun adawa su ma su zo su sa hannu, haka ake yi. Ai ita ce uwa.
Kada ku yi wa mutane Balbalin balan bala'i ba.
Ita ce. Ba za mu gan shi ba, mu ma mutanen ba za su gan shi ba ma. Allah ba zai kawo shi ba. Domin dai mulki na Allah ne, wanda ya ga dama shi zai baiwa. Mu dai a gurin mu Najeriya sai Tinubu.
Na baba suruta kalman ka magarza yankin karamar hukumar Bacci.
Wanda yake To mu je bicin, mu je
Garin dan majalisar tarayya.
To mu je.
A Jamilu Masta ya turo mana sako.
Jamilu jakadan farin jakada.
Shi ma 'yan karamar hukumar Bacci ne suka bashi sako, saƙon sako ne na isar da saƙon.
To Kabiru.
Mutanen karamar hukumar Bacci sun ce ba sa buƙatar mai girma dan majalisar tarayya Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar a yaƙin neman zaɓe a ce sai ya zaga ko ina da ina, domin sun ce sun wutar da shi, aikace aikacen raya ƙasa da ya samar ya isa gidan kowa.
Ka ji yan halak ko? Ka ji ranar ta zo ko? Ranar ta zo.
Eh.
Yan bici, Allah ya saka muku da alkhairi.
Na baba, karfa ce gari ba hadari ka zo kai shanya, kuma sai ka shanya hadarin ya taso har da iska.
Yan bici ne suka yi wannan alkawari ko?
Eh.
Ai an musu, su ma za su yi ne ko?
Na'am.
Kuma ba a rasa watsatse a cikin taro. Dole wani in yayi wanka ya tafi maka ibada, wani zai wanka ya tafi maka yankan aljuhu. Ga su nan. Haka rayuwar take. Ai ba za ka hana mai sabo sabo ba.
Kai na baba.
Allah Kabiru. To mu dai yanzu abin da muke kallo.
Ai sun yi alkawarin za su je gwalgwala jam'iyyar NDC ta Kwankwasa da Amuma.
Ai Allah ko ya saka musu da alkhairi. Ai babu ma jam'iyyar. Ai Allah ya saka musu. Mutanen Bici mana musu godiya. Ai ga wani bidiyo nan na turo maka ko ana kona jar hula.
Na gani.
A jiya ranar 18 ga wata ko?
Na'am.
Mutanen garin, wato garin Kiru ko, sun teto su a wannan lokaci ta nan za a fara.
A ina kallo wannan karatu ne mai nauyi, ya kamata in Allah ya kai mu gobe mu ɗauke shi mu nan gashi.
Ko da gobe za mu yi shi, ya kamata a yi mu jinjina musu ko mutanen nan, saboda sun ce su jar hula barazana ce a gurinsu, ya halatta su ɗau mataki na korarta daga Kano, tunda abin nan da ya zama kore-kore yayi yawa.
Amma na baba nan ina da tawili.
To menene?
Mutumin da ya sayar shinkafarsa ba mata ya je siyo ƙaura, me yake nufi da uwar gida ne?
Ƙarfin jiki yake da ma, ka san ita ƙaura tana ƙara ƙarfin jiki da kumari, ba laifi ba ne. Kuma abin da ka daɗe baka ci ba, in ka ci laifi ne, Kabiru?
Ka da su ƙona, Allah ya kunta su fa, kaga sun lalata dukiya.
Idan wadata ta yi wadata, ai mai cin shinkafa sai ya dinga neman gero ko da.